Masu addini masu ka fara yi ba. Ai a Kano an yi babban shaihi ya tsaya takarar gwamna, ba ɗaya ba biyu ba. A nan Neja State an yi babban shaihi ya tsaya takara. Amma me yasa irin namu ya tsora ido? Saboda tasirin shigar ake tsoro. Kuma duk wanda yake magana mu yana ƙara mana ƙarfin mu shiga ne. In da tsammanin shigan 100% ne, to yanzu ya koma miliyan bisa ɗari. Arewa da muka tashi muka same ta shekara 40 da yan kai 50 muna ƙanana, ba ita ce arewar yanzu ba. Tsaro an shiga jarrabawa, tarbiyya ta lalace, fasikanci ya yi yawa, kashe mutane ya yi yawa, kuma sai mu zauna mu koma gefe mu yi ta kallo.
Akwai wani ɗan jarida da yake cewa shi ba yana ainihin nuna adawa da shigar ka siyasa ba ne, amma yana ganin idan ka shiga za a yi wasu abubuwa waɗanda bai kamata a ce malam na ana waɗannan abubuwa. Yana har ke ba da misali, watakila wata rana sai malam ya hau drum ana sa ana kiɗa, kuma malam yana riƙe da microphone yana ɗan rausayawa.
Ka san rashin fahimtar addini mai zurfi da rayuwa mai zurfi yana ruɗa wasu. Na farko abin da zan gaya maka shine, yanzu ba na yi minista ba?
Kai.
Da na yi minista, duk abin da ya ce zan yi na taɓa yi? Da ni aka yi convention na tashi na yi? Ran da shugaban ƙasa ne yanzu ya je takara Gombe, ina kan drum ɗin da aka yi takara, aka yi campaign, na karɓi microphone na yi magana akan drum ɗin siyasa. A cikin February 2020, ranar zaɓen, an yi rawa a wurin na yi? Me yasa za mu duba dukkan harkan shugabanci, duk barnar da ke ci ba mutane ya za mu magance ta ba, sai mu kalli kaɗai wata mafsada ko barna ƙwaya ɗaya a ciki? In mutum ya san addini ya sa akwai abu da ke cewa lesser evil.
Lesser evil.
Lesser evil. Ba sai ina siyasa ba. Idan yau masu kai hari suka ce za su kai hari wata jiha a Najeriya, sai suka ce ga mutane mun kama su, mun kai hari, mun yi kidnapping mutum 100, wallahi ba za mu sake su ba sai Isa Ali Pantami ya yi rawa. Ba sai na shiga siyasa ba. In dai rawan da zan yi zai sa a sake su, wallahi zan yi rawa.
A baya an ga malam yana alƙunuti, yana yi ma jam'iyyar adawa ta PDP mugunyar addu'a, Allah ya rugurguza ta ya mata mai. To yanzu suna cewa ga
Inda na kera na ce a shiga siyasa haramun ne, ina neman wurin.
Akwai karatun da kake cewa idan har malami yadda ya karɓi a mukamin siyasa, watakila daga baya ma in ana ce mashi malam za a koma ana ce mashi Garba.
To, a ina na faɗi wannan maganar?
Akwai
Ka sa abin da baka ganewa?
Na'am.
Clips da yawa ana editing ɗinsu ba yadda na faɗa ba.
Na'am.
Na biyu, ba akan context da na yi magana akai. Yanzu misali, ɗaya daga cikin hudubar da na san wasu suna iya canja ma'anarta, na hau mimbari ina wa'azi nake cewa ban shiga meeting ɗin siyasa ba, ban shiga jam'iyya, ban yi kaza ba. Na farko abin da zaka kiyaye, na yi magana ne fa bayan debate ɗina akan cewa karatun boko halal ne, aikin gwamnati halal ne, dimokuraɗiyya halal ne. Bayan fa debate ɗin ne da shekara 2 aka yi kuɗubar. To ta za mutumin da ya zo ya yi debate da masu haramtawa kuma za ka ɗauko ta magana da ya out of context ka saka? Na biyu, inda na faɗa cewa ban taɓa shigan nan ba, ba fa cewa ne haramun ba ne. Yau idan kana azumi muka zo buɗe baki, sai aka kawo shinkafa da sai ka ce ni ba zan ci ba, ɗan wake zan ci. Ba zai hana kuma faran Alhamis in an kawo shinkafan ka ci, wannan bai zama contradiction ba. In ma ka ce ba ka shiga, yanzu ka shiga, ai canja ra'ayi ne.
Akwai mutane da yawa har ciki har da malamai masu da'awa yan uwanka da ke ganin siyasa fa ba ta malamai ba ce. Me Sheikh Isa Ali Pantami zai ce game da su?
Tambaya kana ta bani dariya. Simple question. Na farko, malamin da ka faɗa, ni dai na san ina da sautin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ya ce a shiga siyasa. Ina da sautin Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ma da ya ce a shiga siyasa. Recently na ji clip ɗin Dr. Bashir Ali Umar ya yi magana, na ji clip ɗin Dr. Gumi ya yi magana, na ji clip ɗin Dr. Abdullahi Rijiyar Lemo and many others sun ce a shiga. Ina da manya-manyan fatawan malaman duk duniya, ba na Najeriya ba, irin Ibn Uthaymeen da ke cewa shigan ma wajibi ne. Dr. Bashir da ya zo ya ce mutane masu tarbiyyar addini su shiga wajibi ne. To ga mun wani malami da ya kai waɗannan daraja da ya fito ya ce laifi ne a shiga. Sai ka bani.
A suna ganin malamai idan suka shiga kamar watakila za su garwayu da waɗanda watakila bai kamata a ce suna garwaya da su ba.
To simple example, Wanda ya faɗi wannan ya yi magana ne ko ba ilimi ko kuma da son rai. Duk inda ka ga wani ya ƙalubalanci shigan wani, to wanda ya shiga matsala ne ga mai gidan wancan da ke magana. Shine damuwarsa. Inda ba matsala ba ne, ba ruwansa. Sannan na biyu, ai ba yau masu addini masu ka fara yi ba. Ai a Kano an yi babban shaihi ya tsaya takarar gwamna, ba ɗaya ba ba biyu ba. A nan Neja State an yi babban shaihi ya tsaya takara. Amma me yasa irin namu ya tsora ido? Saboda tasirin shigar ake tsoro. Kuma duk wanda yake magana mu yana ƙara mana ƙarfin mu shiga ne.
In da tsammanin shigan 100% ne, to yanzu ya koma miliyan bisa ɗari. Arewa da muka tashi muka same ta shekara 40 da yan kai 50 muna ƙanana, ba ita ce arewar yanzu ba. Tsaro an shiga jarrabawa, tarbiyya ta lalace, fasikanci ya yi yawa, kashe mutane ya yi yawa, kuma sai mu zauna mu koma gefe mu yi ta kallo.
Akwai wani ɗan jarida da yake cewa shi ba yana ainihin nuna adawa da shigar ka siyasa ba ne, amma yana ganin idan ka shiga za a yi wasu abubuwa waɗanda bai kamata a ce malam na ana waɗannan abubuwa. Yana har ke ba da misali, watakila wata rana sai malam ya hau drum ana sa ana kiɗa, kuma malam yana riƙe da microphone yana ɗan rausayawa.
Ka san rashin fahimtar addini mai zurfi da rayuwa mai zurfi yana ruɗa wasu. Na farko abin da zan gaya maka shine, yanzu ba na yi minista ba?
Kai.
Da na yi minista, duk abin da ya ce zan yi na taɓa yi? Da ni aka yi convention, na tashi na yi? Ran da shugaban ƙasa ne yanzu ya je takara Gombe, ina kan drum ɗin da aka yi takara, aka yi campaign, na karɓi microphone na yi magana akan drum ɗin siyasa. A cikin February 2020, ranar zaɓen, an yi rawa a wurin na yi? Me yasa za mu duba dukkan harkan shugabanci, duk barnar da ke ci ba mutane ya za mu magance ta ba, sai mu kalli kaɗai wata mafsada ko barna ƙwaya ɗaya a ciki? In mutum ya san addini ya sa akwai abu ke cewa lesser evil.
Lesser evil.
Lesser evil. Ba sai ina siyasa ba. Idan yau masu kai hari suka ce za